Wannan bidiyon ba wai na yi shi don in tozarta shugaban ƙasar Sudan ta Kudu ko in tozarta 'yan ƙasar Sudan ta Kudu ba, sai don isar da saƙonni guda biyu. Saƙo na ɗaya shine, tsakani da Allah, bai kamata a ce mutumin da baya da lafiya, yake da wata lalura, ya dage sai ya mulki al'umma ba. Ya kamata shi kanshi ya taimaki kanshi, ya je ya lura da lafiyar, a samu wani lafiyayye ya ci gaba da lura da al'amuran al'umma, wanda hankalin shi ba zai rabu biyu ba wajen lura da lafiyar shi ko akasin haka. A maimakon a ce kullum baya ƙasar, ya tafi asibiti, ya tafi ya kwashe kwanaki bayan yana wata ƙasa neman lafiya, musamman ƙasashenmu na Afirka da shugabannin ƙasar ba sa iya tsayawa su gyara mana kiwon lafiyar mu, sai dai sun gwammace su ebi kuɗin mu su tafi ƙasashen waje neman magani. Shi sai kaga shugaba ya wata 3 bayan yana ce yana neman magani. Wannan zalunci ne ba, ba daidai ba ne ba. Sai kuma saƙo na biyu, wanda shi kuma akan maganar social media ne, ko kuma harkar ma media ɗin gaba ɗaya kanta. Su kansu waɗanda suka ɗauki wannan bidiyo ɗin suka yaɗa shi har ya yaɗu, ba daidai ba ne ba. Amma kuma wani lokacin ba yadda aka iya, kasancewa shi public figure, cewa rayuwar shi ba tashi bace, ta al'umma ce. Duk wani motsi da ya a bainar jama'a labarai ne. Yanzu ni nan zan iya tsayawa gefen titi in tsallara fitsari ko in yi wani abu makamancin haka, ba wanda zai ce komai ma damar ni ba public figure ba ne. Amma in ni wani mutum ne na jama'a wanda al'umma ta ta'allaka da rayuwata, to ko mene za a iya sa shi a kanun labarai. Las Ɗan Buzu shine sunan na. Amma ku ya kuka gani? Me ra'ayinku akan wannan? Mu haɗu a comment section mu tattauna.